Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma salati akan manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma haka nan mun tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzonsa ne. Hutubar mu tana cewa, ya ku bayin Allah, kamar yadda muka sani a yau, tarbiyya ta gurɓace, tarbiyyar mu ta lalace, tarbiyyar ƴaƴanmu ma haka nan ta ɓaci gaba ɗaya. Abubuwa sun sha kuɗe mana, kuma muna sane da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya mana umarni da cewa mu tsaya da tarbiyya, saboda tarbiyya idan ta yi kyawu al'umma za su yi kyawu, amma muddin tarbiyya ta gurɓace to dole ko al'umma su gurɓace. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu tsaya da tarbiyya akan hanya wanda take ita ce mafi kyawu. Mu tsaya da tarbiyya matuƙar tsayuwa. Tarbiyya mafi kyawu kuma ita ce tarbiyya wanda aka tarbiyyantar da al'umma akan tarbiyya ta addinin musulunci. Duk tarbiyyan da aka wa al'umma akan tarbiyya ta addinin musulunci to an musu kyakkyawar tarbiyya. Ita kuma tarbiyya ta addinin musulunci an gina ta ne akan Alƙur'ani da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Da haka Allah Maɗaukakin sarki wannan umarni da ya mana, umarni ne wanda ya zame mana tilas, ko mu aikata umarnin Allah mu tsira a nan duniya da lahira, ko kuma idan muka ƙi aikata abin da ya zama farilla, to mun san abin da zai biyo baya a nan duniya da ma lahira. Allah Maɗaukakin sarki ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tsare kawunanku daga wuta, haka nan ma ku tsare iyalanku daga wuta. Abin da hakan ke nufi, wajibi ne mu tashi da aikata ayyuka waɗanda za su shigar da mu aljanna, mu aikata ayyukan da za su nisantar da mu daga wutan jahannama. Sa'an nan kuma iyalanmu su ma mu tilasta su akan waɗannan ayyuka. Don me? Ba abin da zai tsiratar da ɗan adam a gaban Allah ranar gobe ƙiyama ya hana shi shigan wutan jahannama, sai idan ya kasance yana da kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da Allah Maɗaukakin sarki. Don haka ya ku ƴan uwa, mu kwana da sanin cewa akwai matakaiya guda biyu a gaban Allah ranar gobe ƙiyama. Akwai waɗanda za a gansu akan mafi kyawun yanayi, tsayuwan da za su tsaya a gaban Allah za su tsaya akan tsayuwa wanda yake shine mafi kyawu. Akwai waɗanda kuma za su tsaya a gaban Allah tsayuwa wanda yake shine mafi muni, Allah tsare mu. Waɗanda za su kasance a gaban Allah su tsaya tsayuwa wanda yake shine mafi kyawu, su ne waɗanda za su tsira da su da iyalansu gaba ɗaya su shiga aljanna. Allah sa muna shiki. Amma waɗanda suka ga kawunansu da su da iyalansu a cikin wutan jahannama, to wannan tsayuwar ita ce tafi muni gaba ɗaya. Ina fata an gane. Babu ran da mutum zai yi baƙin ciki, ya ji taƙaici, ya yi nadama wanda ba ta da amfani a gare shi, kamar idan ya ga kansa a cikin wutan jahannama, ya ga iyalansa a cikin wutan jahannama, ba komai ya sabbaba musu zuwa wannan wutan ba, shi dai shi mai gida shi ya jawo musu wannan shiga wutan jahannama. To wannan lokacin zai yi nadaman da bai taɓa yin irinta ba.
Amma idan mutum ya ga kansa da iyalansa a cikin aljanna, to wannan kuma zai yi farin cikin da bai taɓa yin irinsa ba. Allah sanya mu a ciki. Don haka wajibi ne duk musulmi mai hankali ya fahimci wannan matsayin. Duk musulmin da yake mai hankali yana son kansa, yana son iyalansa da alkhairi, to ya rinka tunanin wannan matsayin. Don haka Allah Maɗaukakin sarki bai ƙyale annabi mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Shi karan kansa sanda Allah Maɗaukakin sarki ya masa umarni, Allah ya ce masa, ka gargaɗi ‘yan uwanka, danginka waɗanda suke makusanta, ka musu gargaɗi game da wutan jahannama. Aika musu gargaɗi game da aikata shirka, kada su aikata shirka. Ka musu gargaɗi game da kuma aikata sabon Allah. Saboda me? Wato halakar danginka shi ne ya fi tsananin muni a gare ka sama da halakar sauran mutane. Wato babu abin da yake na baƙin ciki kamar mutum ya ga iyalansa a cikin azaba. Ko a duniya za ka ga abin da mutum yake ƙoƙari ya kare mutuncinsa da mutuncin iyalansa, ya kare musu dukkan wata wahala da za su gamu da ita, ko ba haka ba? To da haka a lahira ya fi cancanta mu kare kawunanmu, mu kare iyalanmu. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar masa da wannan ayar, Annabi bai yi wata wata ba, ya tashi da nasiha ga ‘ya'yansa da danginsa da sauran mutane gaba ɗaya. Annabi bai yi ƙasa a gwiwa ba wurin yin nasiha zuwa ga al'ummar duniya gaba ɗaya, dare da rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nasiha. Kamar yadda ya zo a hadisin da Abu Huraira ya rawaito mana. Abu Huraira ya ce a lokacin da aka saukar da wannan ayar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara Qurayshawa gaba ɗaya, ya kira su gamammiyar kira, sa'an nan kuma ya ware wata kira ta musamman zuwa ga waɗanda suke makusantanci. Annabi ya ce, ya ku taron Qurayshawa, ku kuɓutar da kanku daga wutan jahannama. Ya ku taron ‘ya'yan Ka'abu, kuma ku kuɓutar da kanku daga wutan jahannama. Ya ku taron ‘ya'yan Abdimanaf, ku kuɓutar da kanku daga wutan jahannama. Ya ku taron Bani Hashim, kuma ku kuɓutar da kanku daga wutan jahannama. Sa'annan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ke Fatima, ‘yar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ki kuɓutar da kanki daga wutan jahannama. Annabi ce, wallahi ni ɗin nan ba zan iya mallaka muku komai a gaban Allah ba ranar gobe kiyama, sai dai kawai kuna da dangi ya haɗa ku da ni, da haka zan yi ƙoƙari, zan yi iya ƙoƙari na, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ga wato na yayyafa wa wannan dangin ruwa wanda zai sa wannan dangi ya kasance akwai danƙon zumunci tsakani da ku. Abinda hakan ke nufi, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi iya ƙoƙarinsa ya gaya musu duk abin da ya zama wajibi, ya gaya musu duk abin da zai taimaka musu akan ya tsiratar da su daga wutan jahannama, duk abin da zai taimaka musu ya shigar da su aljanna, Annabi zai isar da wannan. Don haka ya ku ƴan uwa, wannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ga kuma ƴarsa Nana Fatima, ita ce mafi soyuwan mutane zuwa gare shi gaba ɗaya, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata wa'azi wanda yake bai ma sauran mutane ma irin wannan wa'azin ba. Dan dukkan wa'annan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su, Nana Fatima tana ciki. Qurayshawa, Banu Abd Manaf, an gane ko, Banu Ka'ab, Banu Hashim duk tana ciki, amma sanda ya kira sunanta ƙarara ya nuna mata cewa ta yi iya ƙoƙari ta aikata ayyukan da za su tsiratar da ita daga wutan jahannama su kai ta aljanna, saboda ba zai iya taimaka mata da komai a wurin Allah ba matuƙar ba ta taimaka wa kanta a nan duniya ba. Da haka wannan shine matuƙar so, wannan kuma shine aikin hankali. Mutum ya zaɓan wa kansa da iyalansa jin daɗin lahira, ko da kuwa hakan zai kasance ya sabbaba musu wahala a duniya. Mutum ya zaɓan wa kansa da iyalansa kuɓuta daga wutan jahannama, ko da hakan zai sabbaba musu wahala a nan duniya. To amma sai aka waye gari mu kuma muka keɓance ‘ya'yanmu, buƙatunmu shine ‘ya'yanmu da iyalanmu su more rayuwar duniya. Kowa tarbiyyan da yake wa ‘ya'yansa, ya za a yi duniya ta musu daɗi. Ba kasafai za ka tarar da mutum ya tara iyalansa yana musu nasiha game da lahira ba, a'a, ba shi ka samu wannan ba. Me ke faruwa game da al'amarin lahira? Ba ruwanmu da wannan, amma duniya muna ganin ta kuma mun ɗauke ta da muhimmanci. Don haka dare da rana abin da muke yi, muna kiran ‘ya'yanmu zuwa ga ya za a yi duniyarsu ta inganta. To wallahi wannan yaudara ce muke wa kawunanmu, haka nan kuma yaudara muke wa ‘ya'yanmu. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Mun keɓance ‘ya'yanmu da su more rayuwar duniya, a yayin da kuma muka ware wa'insu muka sa su akan aikin lahira ta hanyar muna ganin kamar hakan wahala ne. Don za ka ga a yau mutane da yawa za su gina masallatai, za su gina islamiyoyi, amma ba wai niyyarsa shine wannan makarantar da ya gina ɗansa yi karatu ya zama malami ba, a'a. Ya gina wa ‘ya'yan talakawa su zo su yi karatu. Wannan kuma kun ga ba aikin hankali ba ne, a'a, kana buƙatar ‘ya'yan waɗansu su yi karatu, su yi ilimi, su ji tsoron Allah, su je su shiga aljanna. Kai ne wanda ka assasa wannan makarantar baka sa ‘ya'yanka kuma a ciki. Ka gina masallaci, kana buƙatar mutane su zo su yi ibada, ko ba haka ba? Amma kuma baka tunanin ɗaya daga cikin ‘ya'yanka zai zama to limami. To wannan ke nuna cewa mun zaɓan wa kanmu da iyalanmu mu more duniya, amma waɗansu mun ba su dama su je su ribaci lahira. To wannan shine abin da ya sa muka zamanto cikin waɗanda suke marasa tunani. Sa'an nan kuma ya ku ‘yan uwa, ta ya za a ce mun ƙaurace wa tarbiyya ta addinin musulunci? Sa'an nan kuma mun yi fatan cewa ‘ya'yanmu da matasanmu za su kasance a cikin yanayi wanda yake mai kyawu, suna aikata abin da ya kamata a yi, suna barin abin da bai cancanta ba, sa'an nan kuma su kasance dai waɗanda suke akan aƙida wanda take lafiyayya, alhalin ko mun bar tarbiyya ta addinin musulunci. Ta ya hankulanmu suka karkata ga barin abin da yake daidai, har muka waye gari muna fifita son rayuwa ta kafurci sama da rayuwa ta imani. ‘Yan uwa, mu duba mu ga rayuwarmu a yau, mun fi sha'awa akan rayuwa ta sabon Allah. Akan wannan muke tafiya, akan wannan kuma muke tarbiyyantar da iyalanmu. Har aka wayi gari za ka ga mutum a cikin gidansa Wai yana buƙatar a karantar masa da ‘ya'ya, amma iyakaci har yakan ja kunnen malamin. Bai son a karantar da su ilimi sosai, ba wai su zama malamai yake so ba, a'a, a koya musu yadda za su yi sallah zalla abin da yake buƙata. Iya buƙatarsa su san yadda za su yi sallah, amma ba wai su zama malamai ba. Za ka ga mutum ya zauna a cikin gidansa da iyalinsa, wai magana tsakaninsa da ‘ya'yansa daidai da turanci. Amma inda za a tambaye shi shi karan kansa, fassarar menene ma'anan bismillah kaɗai bai sani ba. Amma shi ya dage, bai so ‘ya'yansa wai ba su iya turanci ba, wai hakan abun kunya ne. A waye gari ‘ya'yansa ba su iya turanci ba, wai hakan abun kunya ne. ‘Yan uwa, wannan yaudaran kawunan mu muke. Abun kunya shine a ganka baka iya yarenka ba. Kun san na sha gaya muku cewa da ka ƙware akan turanci gara maka ka ƙware akan Hausa. An san Hausa ita ce yaren mu, ko ba haka ba? Yawwa, abun kunya ne yanzu a tarar da ni kamar ni ɗin nan ban iya Fulatanci ba, abun kunya ne. Amma dan ban iya turanci ba, menene a ciki? Sa'an nan kuma mun san cewa wato babu yare daga cikin yarurruka da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa ya fifita sama da yaren Larabci. To don haka wajibinmu ne mu ƙulla a cikin zukatanmu cewa Larabci yana gaba da dukkan yarurruka na duniya. Ka koyi Larabci da wannan manufar, za ka samu lada a wurin Allah subhanahu wata'ala. Amma idan ka ɗebe Larabci, dukkan yarurrukan duniya sawa'un take, daidai da daida, babu wani yaren da yake sama da yarenka. Sa'an nan ‘yan uwa, mu kwana da sanin cewa ko mun so ko mun ƙi, ita rayuwa wanda take kyautatacciyar rayuwa ita ce rayuwa ta addinin musulunci kawai. Wallahi wannan shine abin da ya kamata mu tashi tsaye a cikin gidajenmu, a cikin al'ummarmu, a cikin anguwanninmu, mu tarbiyyantar da su tarbiyya ta addinin musulunci. Tarbiyya ta addinin musulunci ita ce za ta nuna maka ka yi da mutum a bayansa ma, ka zage shi a bayansa ko ka faɗi magana mara daɗi a bayansa ma bai dace ba. Bare ma ka zage shi ko har ya kai ga ka ɗauke masa kayansa ko ka taɓa lafiyan jikinsa, duk wannan addinin musulunci ya hana. Wallahi idan matasanmu suka tashi da irin wannan tarbiyyan, to daga nan mun fita daga cikin waɗannan matsalolin da muke ciki. Sa'an nan kuma addinin musulunci da Alƙur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda yake guda ɗaya, ba abin da ya raba su. Addinin musulunci shine Alƙur'ani, Alƙur'ani shine sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ka bi guda ɗaya zai sada ka da sauran. To a sai kenan abin da ya rage mana shine mu fahimci Alƙur'ani, mu fahimci sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, ya bar mana ababe guda biyu, ba za mu ɓace mu bar tafarki ba matuƙar mun riƙe wa'annan ababe guda biyu, su ne Alƙur'ani mai girma da kuma sunnansa. Don haka ya ku ƴan uwa, lokaci ya yi wanda za mu ‘yantar da kawunanmu, mu ‘yantar da ‘yan uwanmu waɗanda suke makusanta da ma waɗanda suke nesa. Mu tarbiyyantar da su tarbiyya ta addinin musulunci, sa'an nan kuma mu kwaɗaitar da su. Mu taimaka musu ga duk abin da za mu iya taimakawa wurin su fahimci addinin musulunci, su karanta addinin musulunci, sa'an nan kuma su yi aiki da addinin musulunci. Wannan aiki ne wanda ya zama wajibi akan mu ɗaiɗaikunmu. Mu tashi da irin wannan himma da wannan manufar a cikin gidajenmu. Ba za mu jira mu ce a'a sarakuna ba sa yi ba, a'a hukuma ba ta yi, a'a ai sarakunan dama daga cikinmu suke fitowa.
Idan dukkanmu mun tashi da wannan tarbiyya, a kwana a tashi, wannan sarkin zai tafi. Wanda zai ɗare wannan kujeran wane ne? Wanda ya tsaya da wannan tarbiyyar. To daga nan kuma al'amari zai yi kyawu. Amma idan gaba ɗayanmu yadda muke a yanzu, ko ni aka ɗauko aka ajiye akan wannan kujeran, ba zan iya komai ba. Saboda a yanzu haka ban yi wannan tarbiyya a cikin gidana ba, ban yi wannan tarbiyya a karan kaina ba. Dan na zauna kan wannan kujeran, mai zan iya tabukawa? Kuma na zauna a yanzu ina zagin sarki, ina zagin shugaba. Akan mene? Ka gyara kanka, ka gyara iyalinka, sa'an nan idan za ka yi zagin, idan ka yi zagin, zagin sai ya zauna. Amma kai ɗin ma baka tabuka komai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku tarbiyyantar da ƴaƴanku akan halaye guda uku. Akan son annabinsu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya za a yi ka tarbiyyantar da ƴaƴanka su so Annabi sallallahu alaihi wasallam alhalin baka tarbiyyantar da su akan ilimi ba? Dole sai ka yi ilimi, ka san wane ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kamin ka so shi. Amma yau tarbiyyan da ake wa ƴaƴa tarbiyya ce ta kiyamatar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nuna wa mutane cewa ake Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa ba su waye ba, ba su ɗau duniya da muhimmanci ba, su mutane ne kawai kamar sun zo waɗanda suke gidadawan mutane. Abinda ake koya wa mutane a yau kenan. Haka nan kuma Annabi ya ce ku tarbiyyantar da ‘ya'yanku akan son iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya za a yi kuma ka so iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam alhalin baka san ma wa'anne ne su ba? Mutane nawa ne suka san sunayen matan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Mutane nawa ne suka san sunayen ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ka so mutumin da baka sani ba? Sa'an nan kuma Annabi shi abu na uku, ku tarbiyyantar da ƴaƴanku akan son karatun Alƙur'ani. Wannan ma kun ga wannan matakin shi ma mun rasa shi. Ba kasafai za ka ga yaro ya taso yana shauƙi yana buƙatar ya karanta Alƙur'ani ba, saboda me? Bai ga babansa na karatun Alƙur'ani a gida ba, bai ga mama tana karatun Alƙur'ani ba, illa iyaka da zaran kowane lokaci awa 24 inda akwai wuta, talabijin kawai aka kunna. Talabijin ɗin nan ba inda za a sa karatun Alƙur'ani ba, a'a, kiɗe-kiɗe, waƙe-waƙe, raye-raye nan ne kawai aka kunna. Sa'an nan ka ce yaro ya tafi Islamiyya, to zai ga to shi me zai je Islamiyya? Ya dawo Islamiyya ka ce ɗau Ƙur'ani ka yi karatu, bai ga kai kayi karatu ba, bai ga ke kin yi karatu ba, bai ga ƴan uwansa na karatu ba, da ya zai yi karatu? Amma da yaro zai taso da safe ya ga baba ya ɗau Alƙur'ani, mama ta ɗau Alƙur'ani, ƴan uwa manya-manya sun ɗau Alƙur'anai, wallahi zaka ga yaro da gudu shi ma ba sai an ce masa ɗauko Ƙur'ani ba. To ta wannan hanyar za mu tarbiyyantar da ‘ya'yanmu, mu kuɗaitar da su da duk abin da za mu iya. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Muddin muka tashi da irin wannan tarbiyya, to al'ummar mu za ta yi kyawu. Ko da kuna ganin kaman wannan tarbiyyan watakila za ta ɗan kawo mana naƙasu a nan duniya, to amma manufar mu ba wai nan duniya ba. Muna da manufa wanda take mai nisa, ita ce lahira. Don duniya ba ta kai mu aza buƙatunmu da burinmu da tunaninmu dare da rana a kanta ba. Ta yi kaɗan wallahi, ta yi kaɗan, ba ta kai mu ɓata lokacinmu a kan duniya ba. Wannan wato rashin hankali ne, kashe ka ba da lokacinka gaba ɗaya akan duniya. Ya kamata duniyan nan a cikin awa 24 mu bare mata awa 1 ko awa 2. Ya wadashe mu. Duk sauran awanni kuma ba a lahira. Rayuwa ce wanda ba ta ƙarewa. Babu ranar ƙarewa wannan rayuwar. Idan ka je lahira, idan Allah subhanahu wata'ala ya mana muwafaka, kowannenmu yana da kaman duniyan nan 10. Kaman duniyan nan 10, a duk iya ƙoƙarinka ka isa ka mallaki Abuja? Don ka duk a neman duniya ka isa ka mallaki kaman Abuja? Kaɗai. To.
To Allah subhanahu wata'ala ya lamince mana idan muka shiga aljanna mafi ƙanƙantar abin da za ka samu kamar duniya 10. Da haka a sai ba ma buƙatar mu tsaya muna ɓata lokaci. Sa'an nan kuwa ko ba kome, wannan tarbiyya ta addinin musulunci za ta kawo mana zaman lafiya. Kamar yadda muka sani ana zaman lafiya a da, hankalin mutane a kwance, za ka yi tafiyan ka dare da rana baka da fargaba. To duk waɗannan al'amura sun sauya a yanzu. To idan muna buƙatar mu dawo da su, muhimmatu akan tarbiyya ta addinin musulunci. Har yanzu muna da sauran lokaci. Ba a ce lokaci ya ƙure wanda yanzu ba za mu iya tarbiyya ta addinin musulunci ba, babu wannan. Allah subhanahu wa ta'ala mana muwafaqa. Abinda muka faɗa daidai Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.